Ya zama lakamtu sun malakamtu 'yan masana'antarmu na TikTok, barka da zuwa. Ku tsaya ku ji abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya, sannan ka ɓarawan gindi. Ban taɓa sanin ana satar gindi ba sai a wannan karan da duniya ta zo ƙarshe. Ina gaya maka. Wani fa sai ka ga golayensa, 'ya'yan golayensa ya yi ƙasa-ƙasa.
Gaya miki, bari in baki labari. Duk namijin da kika ga 'ya'yan golayensa sun zazzage, sun yi kamar an kulla ruwa a leda. Ai tamkar nonon ya mace ne da in kika yi haka zaki ji tauri.
Sun sha hannu.
Idan suka sha hannu kuma zaki ji kamar silifa.
An ci tafa, an ci ogere.
Irin na waccan yare.
Irin na waccan. Kin san an ce ya kai har ciki.
Silifa.
Eh, kamar ya kai har
To haka shi ma 'ya'yan golayen namiji suke, sai su zazzage, kina ɗagawa zaki ji danshi, kina jin wannan danshin ki yanka da gudu.
To yana gaba kenan, yana baya.
Ya ci maza, ya ci mata ne.
Kuma bacin nan bari ki ji in gaya miki, kin san fan aka ce gindin mace ya bushe akwai matsala.
Mummuna.
Ba ƙaramin ciwa ta yi ba, daidai gwargwado in gaya miki ya bushe.
An ci yawo an gaji.
An gaji, an ci tafa, an ci ogere,
An ci Agege, an ci shagama, an ci ogere.
An ci gafin.
Wallahi.
An ci mai ɗigo.
Wai boda, me zaka ce ne kai?
A wannan masifa da ta zo da satar gindi.
Sata gindi.
Ai, ina ba ku liket. Duk wanda kuka ga 'ya'yan golayensa sun yi narai.
Wallahi sata gindi. Ya zazzago, ya yi narai.
Sun yi narai, sun zazzage kamar an kulla ruwan leda.
To ni na taɓa ganin 'ya'yan golaye ma suna narkewa, in ba bala'i ba da bariki ta zo ƙarshe.
Idan kika ga sun narke ɗin nan, kina ɗaga golayen dan shi zaki gani.
To wallahi in kika yi wasa ciwon sanyi ne.
Ah.
Bayan nan yana gaba yana baya.
Ci gaba ci baya.
To ke kin tuna labarin da ƙaurar mu ta bamu, wani ne fa in zai kwan yana cin mace. Ina gaya miki wallahi baya kawowa, sai an samu an siɗe mai burarsa da kewaye.
Baya kawowa.
Saboda ya ai saboda ya
Tana yi tana soka mai yatsa a takashi. Abu dai bai yi kyau ba.
Ai maza yanzu in gaya miki.
Ga ƙurajen duwawu.
Caɓa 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 sai ya saka famfas saboda kar.
To wallahi ku kiyaye, dole ku kiyaye, saboda mu sai mun gaya muku. Yawa mu ne 'yan uwanku, ku ne 'yan uwanmu 'yan bariki, ba za mu yadda a rinke muku.
Wata ma ido aka kusa ƙwaƙule mata.
Ke ina ƙawanmu da ta je kawai daga ta je short time tana kwanciya fa wani ya zo ya haye kan ruwan cikin ta, da ba duk ta saba da duro ba da dambe Da saurayinta, da tuni ya cire mata ido da ganin ce fa ta yi shi ba mutum ba, shi ba aljan ba.
Da dambe. Wallahi. Sai da ta yi wata 2 a asibiti tana jinya idonta.
Wata 2 Ya kusa ƙwaƙule mata duka idan da ta zama makauniya.
Dan ma mace ce mai kamar maza. Ta saba da kuwa, wallahi.
To ina ranar bariki ta saba da kuwa daga nan hayyar.
Shi yasa mata a kiyaye.
Mata ku kiyaye akuya.
Billahi lazi.
Allah isa waƙi.